Wato ƙasar Saudi Arabia da ƙasar wato UAE ta Dubai, daular Larabawa kenan, da kuma ƙasar Qatar suna nan suna zama na shirye-shiryen za su canja wato cinikayya ta harkar kuɗi daga kuɗin ƙasashen mamayan nan, wato na dala kenan, za su canja zuwa ƙasar Sin, za su dinga amfani da kuɗaɗen ƙasar Sin, wato ba sai mun faɗi suna ba, za su dinga amfani da shi, wato na kuɗaɗe na yuan kenan, za su dinga amfani da shi na harkar sayayya ta kamar mai da sauran iskar gas da sauran abubuwa dai za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ce lalle lalle idan mutum yana so ya yi harkar cinikayya da irin waɗannan abubuwan, dole ya yi amfani da kuɗin ƙasar Sin, wato yuan, za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda suka datse wannan ruwan, sakamakon cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba, sannan kuma ƙasashensu suna shiga cikin wani yanayi na hali na kariyar tattalin arziki. Idan suka ci gaba, wato arzikinsu zai ta yin baya sosai, za su samu matsala. To shi yasa za su ke zama za su tattauna akan cewa za su koma sayayya da kuɗin ƙasar Sin, sakamakon wannan na Jamhuriyar Musulunci bayani da ta yi. To duniya fa so take ta canza daga inda take zuwa yanzu, da sakamakon cewa idan kuka duba alƙalaman suna canzawa, dole dole zai canza. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.